Mai girma sabon shugaban hukumar EFCC ya shiga ofishinsa a yau Alhamis 19 ga watan Oktoba shekara ta 2023. Kamar yadda hukumar ta wallafa a shafinta na Facebook, ta bayyana cewa an yi handing over tsakanin wanda ya riƙon ƙwarya Mr. Abdulkarim Chukkol zuwa ga ainihin sabon shugaban ma'aikatar Mr. Ola Olukoyede, wanda bayan shigansa ofishinsa yau ya samu zama na musamman daga ɗaukacin ma'aikata na wannan ma'aikata ta hukumar EFCC, inda ya shaida musu cewa ya shigo wannan ofishin domin aiki tuƙuru bisa sauke nauyi da kuma haƙƙin al'umma da ke kansa, da kuma tabbatar da cewa gwamnatin Tinubu ta ɗora shi akan wannan muƙami zai tabbatar da cewa ya adalci kuma ya tabbatar da cewa an bi diddigi domin ainihin magance matsalolin cin hanci da rashawa da yawa a ƙasa Najeriya. Ya kuma godiya ta musamman bisa irin tarbar da ya samu daga ainihin ma'aikatan hukumar.